Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin Daily Word na 15. A wannan darasin zan yi magana ne akan ing waɗanda ake ƙarawa a gabanin kalamai, musamman ma in muna misali a Daily Word, ko kuma in ce a cikin darussanmu na Daily Word. In na mana misali, sai in ce kamar kalmar cook, idan aka ƙara ing, wannan ing ɗin yau akan shi zan yi magana, ko kuma in ce zan yi magana akan kalaman da ya kamata mu ƙara ing kuma da wurin da ya kamata mu ƙara musu ing. Sannan a wannan darasin za mu yi ƙoƙari mu nuna kuskure ko kuma yadda abun zai zama idan ka yi kuskuren sa ing ko kuma ka yi kuskuren rashin sa wannan ing. Don haka misalin da zan mana shine akan wannan kalma na cooking, ko kuma in ce kalmar cook. Idan na raba wannan kalma a gida uku, sai na ce na farko a matsayin cooked, ma'ana an girka, ko kuma in ce girkakke. Sai na zo na biyu, sai na ce cooking, ma'ana cikin yin girki, ko kuma in ce yin girki. Idan na zo kashi na gaba, sai in ce cook, ma'ana girka. Don haka idan na fara gaya mana daga na farko, sai in ce na farko girkakke, na biyu girki, na uku girka. Don haka kamar yadda muka saba, yau ma za mu ba da misali da I ne akan wannan kalma na cooking, ko kuma in ce na cook. Sai in ce a wuri na biyu zan ce I am cooking, ma'ana ina cikin yin girki. Sai kuma na zo wurin na farko, abu da zan ce a nan, zan ce I cooked, ma'ana na girka. Sai na zo wuri na uku, sai na ce I will cook, ma'ana zan girka. Idan muka ware waɗannan abubuwa, na farko a wurin na farko sai in ce I, ma'ana in ware I a gefe, sannan kuma in ware I am a wuri na biyu, sannan kuma in ware I will a wuri na uku. Idan mun duba, I a wuri na farko yana nufin na, ma'ana da na ce I cooked, ma'ana na girka, ashe I ɗin nan yana nufin na. Mu ajiye shi a gefe. Sannan in zo wurin na biyu, sai in ware I am ɗin nan, ma'ana I am cooking yana nufin ina girki, ashe I am yana nufin ina, tunda cooking yana nufin girki. I am yana nufin ina, mu ajiye shi shi ma a gefe. Sai mu zo wuri na uku inda na ce I will cook, ma'ana zan girka. Tunda muka ce cook yana nufin girka, ashe wannan I will kuma yana nufin zan. Don haka idan na koma kan asalin kalmar, sai in ce na farko ina da girkakke, na biyu girki, na uku girka. A cikin abubuwan da na ware nan a ƙasa kuma ina da na farko a matsayin na, na biyu a matsayin ina, na uku kuma a matsayin zan. Idan muka duba daga ɓangaren kalaman nan, sai na ɗauki cooked, ma'ana girkakke, sai na ce zan haɗa shi da ɗaya daga cikin waɗanda na ware a gefen nan. Ashe wanda ya kamata in ɗauka in haɗa da shi shine I, ma'ana girkakke zan haɗa shi da na. In an haɗa haɗe sai zama na girka. A Turanci kuma I cooked. Idan muka je wuri na gaba kuma, sai in ɗauki cooking, ma'ana girkawa ko kuma girki kawai a taƙaice, sai in haɗa shi da ina, sai ya zama ina girki. Idan kuma muka zo wuri na gaba, sai muka ɗauki kalmar cook, ma'ana girka, sai na zo na haɗa shi da na uku, sai ya zama, ko kuma sai in haɗa shi da na uku wanda yake cewa zan, shine I will kenan. Ashe in na haɗa zai zama zan girka. Yanzu mu gwada, a ce ka ɓata seta waɗannan abubuwa, sai ka ɗauki na farko a wurin kalamai, ma'ana cooked, sai ka haɗa shi da na biyu, sai ka ce I am cooked. Abun da ka ce idan zan fassara, sai in ce ina girkakke. Daga kaji mutum ya gaya maka haka, ka tabbata ko kuma ka san ya ɓata wurin faɗan abun da yake so ya faɗa. Wannan shine ɗaya daga cikin kuskuren da za ka iya yi, ko kuma in ce kauce layi da za ka yi idan ka kwaɓa na farko a wurin na biyu kenan. Mu je misali na gaba kuma. Sai ka ɗauki na farkon dai, ma'ana a wurin kalamai, sai ka ɗauki na farko, sai ka zo ka haɗa shi da na uku a wurin waɗannan na ƙasan, sai ka ce I will cooked. Idan zan fassara abun da ka ce, sai in ce zan Girkakke. Idan muka duba, har yanzu ne maganar mu bai fita yadda ake so ba. Misali na gaba kuma, mu zo wurin kalma, ko kuma in ce a wurin kalaman nan, sai mu ɗauki na biyu, ma'ana cooking. Shi kuma kamar da muka yi a farko, muka ce zai haɗu ne kawai da na biyu, sai mu ce to bari mu gwada haɗa shi da na farko domin mu gane ya yanayin kuskuren da za mu yi idan mun haɗa shi a hakan. To a nan sai ka ce I cooking. In zan fassara abin da ka ce, ka ce a farko dai tukuna mun san I a matsayin na, ka ce I cooking. Fassara shine na girki. Da zarar mutum ya ce maka na girki, kai da kanka ka gane abin da yake nufi, amma dai maganar bai fita ba, don haka za ka fahimci yana so ya ce na girka ne. Don haka har yanzu dai mun ga kuskure. Kuskure na gaba kuma shine har yanzu zai mu ɗauki wannan kalma cooking ɗin, sai mu zo mu haɗa shi da na uku. Na uku shine I will, ma'ana zan. Idan ka ɗauki wannan I will sai ka zo ka sa cooking, abin da ka ce idan zan fassara shine zan cooking, kuma mun san shi a matsayin girki, sai ka ce zan girki. Lallai idan muna jin Hausa sosai, wanda ya ce zan girki, abin da ya faɗa akwai gyara, amma in mun ɗauki abin da yake nufi shine yana so ya ce ne zan girka. Sannan kuskure na gaba, idan muka zo kalmar cook, ma'ana girka, sai muka ce, ko kuma kamar yadda muka sani, shi wannan cook yana amfani ne ko kuma yana tafiya ne da I will. Sai ka zo ka ce kai kuma za ka haɗa shi da ɗaya daga cikin ko na farko ko na biyu, sai ka ce I am cook. Abun da ka faɗa in zan fassara kai tsaye sai in ce ina girka. Shi ma idan muka faɗe shi a ta wani yanayi sai muka ce ina girka. Abun da ka faɗa ya yi daidai. To amma wannan I am cooked, abun da yake nufi ina girka, ba ina girka ba. Gashi wurin rubutun ɗaya ne, amma wanda ya san asalin Hausa zai iya bambance maka tsakanin waɗannan. Idan ka sani ko kuma idan za ka iya bambancewa, ka gaya min a cikin comment ƙarƙashin wannan darasi. Don haka idan mun duba da kyau, waɗannan misalan da na bayar na ƙarshen nan ba su bayyanar da abun ƙarara ta yadda zai bambanta a wurin rubutu ma kamar da yadda na farko suka nuna su biyun nan ba. Ko kuma in ce kamar yadda na cooked da kuma cooking suka bayyana nasu ƙarara ba. To amma domin in nuna maka ka gane da kyau, zan yi amfani da kalaman Hausa waɗanda suke daidai da wannan misalin da na yi a ƙarshen nan domin ka gane me nake nufi. Misali shine idan na ce fari. In na ce fari ina nufin kala. Idan kuma na ce fari ina nufin rashin ruwan sama. Fari kala, fari shi kuma a rashin ruwan sama. Misali sai in ce dubi farar mota a misalin farko. Misali na biyu kuma sai in ce damunan bana an yi fari sosai. Don haka idan ka duba yadda na rubuta fari a jimla na farko da kuma yadda na rubuta fari a jimla ta biyu, za ka ga duka dai rubutun ɗaya ne, sai dai wurin ƙira ya bambanta. Don haka haka ne a misalan da suka wuce ma. Don haka idan muka koma baya, za mu zo mu ga cewa duk wata kalma da ta zo da ing, idan kana so ka yi amfani da ita ka nuna wani yake yi ko kai, dole za ka sa wannan am, musamman idan I ne. Ma'ana idan ka ce I, dole ka sa am in har kana so ka yi amfani da cooking. Haka kuma idan he ne a wurin, dole ka sa is muddin kana so ka yi amfani da kalma mai ɗaukar ing kamar irin cooking. Sannan amfani da wannan am a wurin I sannan baka sa ing a gaban wannan kalma ba, ka yi kwaɓa kamar dai da muka nuna a darasin nan. Haka kuma idan ka sa ing ɗin baka sa wannan am ɗin ba, ka yi dai babbar kwaɓar har yanzu. Sannan na gaba kuma shine idan ka zo ka ce ko kuma ka yi amfani da kalma mai ƙarewa da ed a ƙarshe, sannan wannan kalmar ka zo ka sa abu mai kamar am, wannan ka yi kwaɓa. Idan kuma ka zo ka yi amfani da wannan ing da kalmar will, ko kuma in ce wurin cewa I will sai ka zo ka sa ing a gaban kalmar, misali a ce cooking ne, ma'ana sai ka ce I will cooking, nan ma ka yi kwaɓa. Haka kuma idan ka sa am wurin cewa I will cook sai ka sa am a tsakani, ko ma ina ka sa shi, ka yi kwaɓa har yanzu. Ashe wurin da ya wuce ba za mu sa ing ba, sannan kuma ba za mu sa are ko is ko sauran abubuwan ba. Haka kuma wurin da za mu yi irin wurin I will Baran sa ing a gabar kalma ba, sannan ko baran sa waɗannan are, is da sauransu ba. Idan ka fahimci da kyau, a wannan darasin na yi amfani ne da I, ko kuma in ce yawanci na yi amfani ne da I. Ka yi amfani da he, we, they da sauransu a misalan da za ka bayar a comment. Sannan ga masu yin comment suna tambaya ina za su ringa samun darussanmu, musamman ma a social media. Za a ringa samun darussanmu ne a YouTube a My New Science School. Ma'ana za ka hau YouTube ka yi searching My New Science School, sai ka yi subscribing domin samun bidiyoyinmu a gaba. Kuma sannan za ka samu sauran darussanmu gaba ɗaya a can. Idan kana da tsokaci ko tambaya, ka yi shi a comment ƙarƙashin wannan darasi. Kada ka ɓoye rashin saninka. Muna amfani da comment naku kuma domin mu gane ya yanayin fahimtar ku na waɗannan darussa namu da kuke sauraro, ko kuma in ce da kuke gani. Sannan kuma mu gane ya matakin bayananmu da za mu muku domin ku fahimci wannan darussa namu da kyau. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.